Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 79. A wannan karan za mu tattauna game da nasarorin da Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi, kama da kan wasu nasarori da suka samu a yau da wasu nasarori da suka samu a jiya. Sai dai wannan shirin da za mu gabatar a yanzu za mu yi tsokaci ne akan abubuwa biyu kacal. Abu na farko, nasarorin da suka samu a wani yanki mai suna, wato sansanin 'yan gudun hijira mai suna Bureij. Wannan sansanin 'yan gudun hijira na tsakiyar zirin Gaza. A yau ɗin nan Hamas sun ba wa sojojin Isra'ila wuta sosai a wannan yanki, sun kashe adadi mai yawa, domin akwai bataliyar sojoji da yawa da suka ce sun taru a wata mota suka tarwatsa wannan motar, ba wanda ya sha, dukansu daga wanda ya mutu sai waɗanda aka raunata. Haka zalika wasu gurare da suka tarwatsa tankokin yaƙi tare da kashe sojoji, kamar da za mu ji filla-filla. Neman abu na biyu, wasu bidiyo da Hamas suka saki a yau na nasarorin da suka samu a wasu yankuna. Insha Allah ta'ala waɗannan bidiyoyi duka za mu saka muku su a cikin group ɗin. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin kai tsaye. Alƙasam sun sanar da cewa sun kai hari kan wata tankar yaƙi ta Merkava, wacce wannan tanka tana cikin mafi tsadar tankoki wanda Isra'ila take takama da su. Sun harbi wannan tanka ne da makamin yasin mai lamba 105, wanda hakan ya bayi ga tarwatsar wannan tanka a sansanin gudun hijira na Bureij. Suka ce haka zalika sun sake kai hari a gabashin sansanin gudun hijira na wato Bureij da ke tsakiyar birnin Gaza, inda nan ɗin ma dai suka sake tarwatsa irin wannan tanka a Merkava, wanda kuɗinta ya kai biliyan 6. In ka haɗa waɗannan tankoki guda biyu, sun yi wa Isra'ila asarar naira biliyan 12 cikin ƙanƙanin lokaci akan waɗannan tankoki guda biyu. Haka zalika Hamas sun sanar da cewa sun tarwatsa wata motar sojoji wacce take ɗauke da sojoji masu yawan gaske a arewa maso gabashi na wato wannan sansani na Bureij, wanda hakan ya bayar ga kashe da yawa daga cikin waɗannan sojoji tare da raunata wasu. Bayan tarwatsa wannan motar sojoji ne aka ga wani jirgi mai sauka ungulu ya zo ya ɗebe waɗannan gawawwaki da ainihin mutanen da aka raunata musu. Haka zalika Hamas sun sanar da cewa sun tada bam a wato wani ramin gidan ƙasa wanda aka shirya masa harin kwanton ɓauna, wanda hakan ya bayar ga kashe sojojin Isra'ila mutum takwas a gabashi na wannan yanki na Bureij, wato da ke tsakiyar zirin Gaza. Waɗannan su ne nasarorin da Hamas suka sanar sun samu a wannan yanki na Bureij. Gaba ɗaya dai yankin bai wa Isra'ila daɗi ba. Idan muka duba za mu ga cewa an tarwatsa tsakanin tankokin yaƙi da motar sojoji da kuma kashe sojojin Isra'ila masu yawa waɗanda Allah kaɗai ya san yawansu. Bari mu tafi kan ɓangare na biyu, wato ɓangaren bidiyoyi. Hamas a shafinsu sun saka bidiyon kai hari kan wasu sojojin ƙasa da ke kutsawa yankin Sheikh Zayed a arewacin Gaza. Saka bidiyon da yanda suka ci nasarar ainihin kai hari akan waɗancan sojoji. Haka zalika sun saka bidiyo inda suka ce sun yi talala ga sojojin Isra'ila inda suka kai su cikin wani gida, ma'ana wani gida ne a Beit Hanun da ke arewacin wato zirin Gaza, inda suka yi musu talala. Sojojin Isra'ila suka shiga wannan gida ba tare da sun ankara ba, sai ji suka yi an tarwatsa musu bom, an tada musu bom, wanda hakan ya sanadiyar halaka waɗannan sojoji, gami da tarwatsa tankokin yaƙi guda uku tare da kashe gabaki ɗaya sojojin da ke cikin wannan tankar yaƙi. Haka zalika Hamas sun sanar da tarwatsa tankar yaƙi da buldoza da makami na yasin 105 a arewacin Khan Yunis. Haka zalika sun saki bidiyon yadda suka kai farmaki akan wasu sojoji na musamman waɗanda suka ɓuya a wani gida a unguwar Kasasif da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya, tare da wato ganin sojojin Isra'ila sun zo sun ɗauke waɗansu tankokin yaƙi waɗanda aka tarwatsa sun gudu da su bayan sun kwashi kashinsu a hannun Hamas. 'Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun nasarori wanda Hamas suka sanar sun samu a yau ɗinnan waɗanda muka rabe muku. In banda wannan akwai wasu daga ciki. A kamar da muka saba mukan cike muku a wasu lokutan da maganganun malamai game da wannan yaƙi na Falasɗina da Isra'ila. To yau ma kamar kullum bari mu saka muku wannan bidiyon.
Da kasancewa wato wannan masallacin na Baitul Maqdis ya ci gaba da kasancewa a hannun musulmi har zuwa lokacin da Turawan yamma suka haɗa kai da waɗansu daga cikin Yahudawa suka zo suka yaƙi musulmi a yaƙin da ya fi kowane yaƙi tsawo a tarihin duniya, wanda a turanci aka fi sanin shi da Crusade, ma'ana yaƙin Turawa masu salib, cross, ga musulmai. Sai da aka shekara 250 ana wannan yaƙi. Daga baya wannan masallaci na Baitul Maqdis ya faɗa hannun Nasara. Da aka suka shiga cikin wannan masallaci suka yi ɓanna.
A sanda suka samu shiga cikin Baitul Maqdis, sun shiga da soja miliyan 1, sun kashe mutum ɗaya bayan ɗaya fiye da musulmai 60,000 a cikin Baitul Maqdis. A lokacin da suka shiga, sun yi ɓanna matsananciya, suna ƙwace jarirai a hannun iyayensu, suna maka su da bango, suna kashe su. Littattafan tarihi suke cewa a cikin Baitul Maqdis sai da jini ya koma yana kwarara a cikin wato hanyar ruwa. Hakanan wannan ɗaki ya ci gaba da kasancewa a hannunsu har lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wani gwarzo daga cikin gwaraza, shine Salahuddin al-Ayyubi, wanda ya ƙwato wannan masallaci ya dawo da shi hannun musulmi. Amma Salahuddin al-Ayyubi ya nuna ma duniya menene imani da tausayi na musulunci. A sanda ya anshi wannan masallaci, waɗansu daga cikin kwamandojinsa suka ce, ya Salahuddin, wannan ɗaki da kake gani shine Nasara suke raya an haifi Annabi Isa, mu rushe shi, ai labelin ɗinsa da ƙasa. Sai yake cewa wanda ya fi ni daraja da matsayi ya anshi wannan masallaci kuma da wurin a haka bai rusa shi ba, shine Sayyidina Umar. A lokacin da za su shiga cikin Baitul Maqdis, waɗansu suna cewa yau ne rana ta ɗaukan fansa, abinda Nasara suka yi ma mutanenmu a wancan lokacin zami. Salahuddin al-Ayyubi ya ce a musulunci ba abin da ya sani sai rahma, bai kashe ko ɗan ɗaya ko mace ɗaya ko namiji ɗaya a cikin Kiristoci ba ko Yahudawa. Abinda Salahuddin al-Ayyubi yayi kenan. Daga baya da musulmi suka sake rauni, Yahudawa da Nasara suka ƙara haɗa kai, suka sake an san wannan wato ainihin masallacin daga ɗan uwan Salih Ismail, ɗaya daga cikin khalifofi na musulmi a wannan lokacin. Haka masallacin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu har yau wannan zance da ake akwai yawa musulmi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari cewa Yahudawa ba za su ci gaba da riƙe wannan ɗaki ba har zuwa ƙarshen duniya. Allah zai sallada waɗansu musulmi da za su anshi wannan ɗaki, za a tsaida da sallah a cikin shi, za a tabbatar da tauhidin Allah maɗaukakin sarki a cikin shi, za a cire cross da ke ciki, za a cire duk alamomi na shirka da saɓan Allah da wato ainihin Yahudanci da Nasaranci wanda ke cikin waɗannan ɗakuna. Ya ku yan uwa musulmi, muna cikin kwanaki na ɓacin rai akan abin da Yahudawa suke yi a wannan gari na Filistin da kuma wannan masallaci. Addu'ar mu kullum ita ce, Allah ka dawo da wannan masallaci hannun musulmai. Allah ka nisantar da Yahudawa da Nasara daga ƙasar musulmi da kuma masallacin musulmi. Amma ta yaya Allah Maɗaukakin sarki zai nisantar da su alhali mu musulmi muna ba su wurin zama a cikin zukatanmu? Muna san su, muna san aƙidunsu, muna san suturorinsu, muna ƙaunar su fiye da yadda muke ƙaunar ƴan uwanmu musulmi. Ya ku ƴan uwa musulmi, haƙiƙa idan muna son Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wannan ɗaki ya dawo hannunmu domin tabbatar da tauhidinsa da addininsa, sai mun ɗabbaƙa irin abin da sahabbai suka ɗabbaƙa na wato ainihin riƙo da Ƙur'ani, riƙo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayya tsakanin musulmi a tsakaninsu, da kuma wato watsi da duk wani abin da yake ba musulunci ba, da watsar da duk wata aƙida da wata manufa da wani ra'ayi na maƙiya addinin musulunci, da dawowa a yi riƙo da musulunci tsantsagaryarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kubutar da 'yan uwanmu da ke Falasɗin. Allah ya
Duniya gaba ɗaya ta zuba ido, ko dai a ba Isra'il makami ta ƙasa ko kuma su ce ba ruwansu. Haka aka zuba ido su Palestine ɗin nan, mutanen Palestine aka yi ta kashe su, aka yi ta musu wulaƙanci, aka yi ta azabtar da su. Kowa yana gani, duniya tana gani. Kun ga dai babban misali Ukraine, mai abin da ya faru a Ukraine bai kai 0.1% wanda yake faruwa a Palestine ba, amma kun ga yadda duniya ta rikice akan lokacin da ake Ukraine. Ba abin da aka yi a Ukraine ba, amma America ta yi magana. Mu kanmu yan Najeriya, yadda ka san crisis da aka yi a Ukraine, ka fi sanin sa akan abin da ake yi a Palestine. Wannan shi zai nuna munafurci da yake faruwa da mutanen nan. Wannan tarba hankali Yahudu wa Nasara hatta tabi'a millatahum. Ta yaya mutumin da mutum ya kawo ma hari ya kashe ka, kai kuma kawai sai ka zuba masa ido ka kalle shi? To su ka'idar duniya kuma shine kai da ka zuba ido din kai shiru, mutum ne ya harbe ka da bindiga, sai ka ɗauko dutse ƙwara ɗaya, wata 'yar ƙwayar dutse, sai ka jefe shi da shi.
Wannan wanda ya harbi da bindigar ba sunansa ɗan ta'adda ba, sunansa wannan yaƙi ake. Amma shi wanda ya ɗauko dutse ya rama, shi kuma sunansa ne ɗan ta'adda. Duk wani ɗan Falasɗin in ka ɗaga shi zai ce ma ko an kashe babansa, ko an kashe mamansa, ko an kashe kakansa, ko an kashe ƙaninsa, ko an kashe yayansa, ko an kashe abokinsa. Wannan ɗabi'a ne. Aka tambayi wani yaro ya ce kuna kuke sallah guda biyar a rana, mu sallah shida muke yi. Aka ce kamar ya kai ba musulmi ba ne? Ya ce muna asuba, muna azhar, muna la'asar, muna magariba, muna isha, muna sallar jana'iza. Kullum kullum ta Allah ka tashi sai ka je sallar jana'iza. Tashin bomba ya zama musu kamar ka ji an kunna wuta, wannan karan yayi ba komai ba ne a wajen su, amma wannan bai sa sun rasa imanin su ba. Kullum ka ji addu'a suke da yaƙini a cikin zuciyarsu cewa Allah zai ba su ne, Allah zai ba su nasara. Kuma kullum fatan da muke Allah ya ba su nasara akan abokan gaban su. Palestine ba wai kawai kes ɗin Palestine ba iya na mutanen ƙasar ba ne, kowane musulmi ne. Kawai kamar yadda Annabi ya ce musulmi da musulmi kamar gini ne, sashen sai yana taimakon shashi. In aka taɓa shi, aka taɓa ɓangare ɗaya, kai ma ka ji kamar kai aka taɓa. Ka ji cewa ba alaƙar mu bace alaƙar dauriya ko ta ƙasa ko ta waye, ba wannan ce alaƙar mu da Palestine ba. Babba alaƙar mu da su shine ne musulunci, shine addini. Da haka a taƙaice na cinye mana lokacin. Malam Ibrahim ta sai tam na tam tam nake cewa ba abin da za ka iya musu yanzu, ƙasa ƙarancin abin da za ka yi shine in kai sallah ka musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya ba su 'yancin su, shine ƙarancin abin da za ka yi. Sannan kuma bayan haka akwai abubuwan da za ka iya yi, ko rubututtuka kake yi, maimakon ki shiga TikTok ɗin nan kina ta rawar banza, kina ta shiririta, aƙalla ko rubutu kai guda ɗaya ka watsa, ko karatu wani malamin ka ɗauko kasa ka nake wani abu. Amma al'ummar mu zau ba mu san tarihin mu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, kowa shiririta sai ga dama. Duk wani platform na wani shiririta duk ka sani, duk kin sani, kina following, amma waɗannan abubuwan masu muhimmanci a rayuwarka ta musulmi baka sani ba. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda bai san tarihin sa ba bai san mustaqbal ɗinsa ba. Man la ya'rifu tarikh la laysa lahu mustaqbal ko wani abu makamancin haka. Abubuwan da yawa wallahi abubuwan da suke cikin zuciyata ina so na faɗa to lokaci sai ka, wallahi almusta'an wa la yakuna. Allah dai Allah ya taimake su, Allah ya.